من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر والمستودع. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 11 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, daidai da 25 ga watan uku na miladiya 2021. Cikin wannan jirsa, cikin wannan halka, cikin wannan makaranta, cikin wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada, cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke cikin birnin Kano, arewacin Najeriya. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna cikin Suratul An'am. Muna maraba da masu kallon mu kai tsaye a yanzu a shafin M Aminu Mai Diwani, shafin Facebook. Kuma muna matuƙar godiya da fatan alhairi ga dukkanin waɗanda suke sauraron mu ta mabambantan hanyoyin isar da saƙo na Sayyidina Rasulullahi. Kuma wa alal akasi waɗanda suke ta nashar wannan lamari a ƙasashen duniya ko ciki da waje, muna musu fatan alhairi. Allah ya tara mu cikin ladan, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi da dukkanin abin da manzo Allah yake ƙauna, sahabbai, sharifai, waliyai da dukkanin bayan Allah na gari. Wannan karatu na cikin Suratul An'ami ayoyi ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana kansa da falalar da ya yi mana, wato ayoyi ne na tauhidi da kuma irin abubuwan da Allah ya halittawa al'umma ɗan adam don ya gane da sallama wa Allah. Tun daga aya ta 95 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah faliqul habbi wan nawa. Tun daga nan Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana wa halitta cewa shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, dan ka ji ka gane, ka fahimta, ka gane ba abin sallamawa sai Allah, sai kuma wanda Allah ya wakilta maka shine Sayyidina Rasulullahi, dan ta ƙofar sake shiga gurin Allah. Shi manzon Allah kam, kamar yadda Maulana Shehu Islami kullum yake gaya mana cewa sabilu salamin fi ittifa isra'ihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar zaman lafiya, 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 bin tafarkin Sayyidina Rasulullah. Huwal babu lil maula, domin shi Annabi alaihi salatu wassalam shine ƙofar Allah. Duk wanda zai tafi gurin Allah sai ya biyo ta manzon Allah. Wa laysa siwahu, duk inda ka zaga babu wata ƙofa sai Annabi. Saboda haka bawa abin da ake so ya gane girman Allah, wato ya ce shi ya halicci ƙwaya da kuma ƙwallon dabino, shi ya tsaga. Tun daga karatun ne wanda ya gabata sati da ya gabata, amma dai ayoyin tauhidin ta nan suka faru. Saboda haka shi ya halittar mana ƙwaya, shi ya halittar mana ƙwallayen dabino daga jikin wato sandan dabino, kuma ya ce yukhrijul hayya min almayyit. Allah shi ke fitar da rayayye daga matacce da ma'anoni, rayayye daga matacce kaman wato ka ɗan tsako daga cikin kwai, ko kuma bawan Allah daga jikin wanda yake fasiki. Duk mun karanta wannan a karatu da ya gabata. Shine kal insani wa da'ir minan nudufa wal baida.
Wa mukhrijul mayyiti min alhayy, kuma Allah shine mai fitar da matacce daga rayayye, kaman kwai daga jikin kaza kenan, ko kuma kaman wanda yake fasiki daga jikin mutumin arziki, duk an yi haka. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake nuna mana shine yake yin aikin. Min alhayy zalikum, Allah ya ce wannan ɗin nan ku da ake gaya wannan, kama a ce zalika kai ake nuna abu na nesa, amma zalikum ku wannan wanda ya aikin ɗin nan, ku gane mai fito da ƙwaya ɗin nan daga jikin wato mataccen kara ko dabino daga jikin sandararren itacen dabino shine Allah. Zalikum Allah, wannan fa shine Allahu. Fa anna tufakuna, to ya ta yaya ake juyar da ku, ma'ana kafirai kenan, ko ka yaya kai musulmi kana da awar kai na Allah ne kuma ka kasa gane aikin Allah, ka kasa sallama wa Allah, kama dinga riyawa wani ne yake azurtawa ko wani ne yake talautawa. Ba wanda yake azurtawa ko yake talautawa ko yake rayawa ko yake kashewa sai Allah. Al haqiqati fa anna tusrafuna, ta ina yake juya ku anil imani ma qiyamul barahin, tare da tsayawar hujjoji. Faliqul isbahi, Allah dai za a ci gaba da karantowa kuma shine mai keto hasken asbahi. Waja'ilul laili sakanan, kuma Allah nan shine yake sanya wato dare ya zama wato ya zama nutsuwa ga halitta. Dare ya zama nutsuwa ga halitta, halittu su nutsuwa ciki daga ayyuka na wahalhalu da suka yi. Wannan an yi tagalibi ne domin akwai wanda shi kuma aikin nasa, wahalhalun nasa sai da daddare ne, amma mafi rinjaye halittun Allah ayyukansu da rana suka fi kai kawo. Idan yanzu a ce ka je run about na Bata ƙarfe 11 na rana ka ga waca waca hada hada, amma da za ka dawo ƙarfe 3 na dare sai ka ji tsit. To akasarin al'umma mafiya yawa hidindimunsu da rana ne, shi sa aka yi tagalibi cewa ya sanya dare don ya zama nutsuwa ga halitta, ko da yake akwai masu aikin wahala ɗin cikin dare. Wa shamsa, kuma shine wanda ya sanya rana, wal qamara, ya sanya farin wata, husbanan a lissafe. Wannan akwai adadin tafiyarsa, wannan akwai tafiyarsa, wannan yana bin bayan wannan, wannan yana bin bayan wannan. Husbanan suna gudana a cikin lissafi. Zalika, wannan aikin fa na Ubangiji abin da muka ambata, taqdirul azizul alim, gwargwadawa ce, lissafawa ce ta wanda yake mabuwayi masani. Kai ka san masani ne ya aikin nan. Dare da rana kana ganin yanda in wasu ƙasashe suna cikin talaucin wutan nefa a sa su cikin duhu cikin dindin, amma ba taɓa ɗauke hasken rana ba. In ka ga an ɗauke hasken rana, wata aya ce daga ayar Allah don ya tsoratar da halitta don su gane abin a gurin Allah yake. Domin akwai ayoyin da za su gaya ma Allah yana cewa da maza Allah gaya musu in ji Allahu alaikum laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghairullahi yatikum bi diya'in. Ka gaya musu idan Allah ya sanya dare ila yawmil qiyama, wa zai zo muku da haske? Sai Allah. Idan Allah ya sanya rana dindindin, waye sai ya zo muku da dare? Babu, sai Allah. Wannan sai dai aya a kawufar da halitta, a ɗauke hasken rana na wani lokaci kafin a sakan mata haskenta. Amma dai aikin Allah shine aikin Allah. Ya sakan ma iskar da zaka sha, ya tanaji inda zaka zauna. Allah ya tanaji gurin zama. Kamar yadda kake ganin ƙasashe suna da al'ummarsu tun farkon baiwa ƙasa 'yanci, kamar mu inan 'yan Najeriya tun daga 1960 da aka miƙa mana mulkinmu, ba mu da yawan da muke da su a yanzu. Tun a sannan ya kamata su jagorori da sun ikitibasi da yanda jagora yake da yanda shugaba yake, sai su daɗa faɗaɗa aiki, su tanadar wa wanda za a haifa gurin zama da sana'a da abinci da guraren ilimi. Amma sai suka tsaya cak saboda gajiyawa ɗan adam. Amma shi Allah tun kafin ai kowa ai komai sai ya tanaji gurin zaman tun kafin ka zo. Har yanzu in kana tafiya za ga dajika fetal, har yanzu duniya akwai gurin zama. Har yanzu akwai gurin zama. Duk jihar da za ka tafi a yanzu a nan Najeriya, daga jiha zuwa jiha, dajin ya ninninka biranen da za ka samu. Dajin da za ka samu ya ninninka. Kwanan nan muka je Sokoto muka dawo ko? Ya ka ga daji? Akwai gurin zama ko babu? To tanadin na Allah ne. Allah ya tanaji gurin zaman halitta. Sabanin in ɗan adam ne yake mulki, ko ya samu damar da zai faɗaɗa halitta ta rayu, sai ya sa ƙyashi da mugunta, sai ya tsare abin. Wani bawan Allah yana bayani akan ruwan nan na Kano na Audu Bako da yi na ɓangaren Kura da waye.
Ya ce hetka wani awo ya aka yi dubin dubata, wani awo aka yi dubin dubata da ake so a yi, sai faɗi lissafin, ya ce iya wanda aka yi amfani da shi kawai ƙwaya bakwai, sauran an ajiye ba a ci gaba ba a aikata ba. To bambancin lamarin Allah kenan. Shi Allah ya tanaje ka, ya tanaji gurin zuwanka. Wani abin da za ka same shi available, kowa yana samu, amma tafiya tafiya sai zama da sai ka saya, sai ka yi waye. To kaga iskar nan ta oxygen da ake, ya ma take oxygen wanda ake shaƙa, inda a ce hannun halitta take sai riƙe ta, amma abin na Allah ne. To Allah tabaraka wa ta'ala shine yake cewa zalika taqdirul azizul alim. Wannan fa gwaji ne, gwargwadawa ce ta al-aziz, mabuwayi, al-alimu, masani. Allah kenan ya san zaka zo. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wannan ayoyi Allah suke nuna mana bari da sallamawa Allah da falalarsa da aikinsa. Da khalqihi, ya san halittarsa. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, shine wanda ya sanya muku taurari, litatadu, don ku shirya. Su Larabawa a al'adar su tun ta jahiliya ilimin taurari suna da shi, don in sun bata taurari ne hanyoyinsu. Kafin ilimin zamani ya zo na abubuwa da aka yi su na kirkirar na'ura inda masu geography za su yi ma kaza, wani ka bi kaza guri kaza zai kai ka, in ka bi kaza guri kaza zai kai ka. To su Larabawa da taurari, su ma kuma masu ilimin zamanin da taurarin ne. Shi tauraro yana nan a tauraro da kake ganin sa, a ganin hanya, a sanin yanayi, a sanin halitta, hatta ɗan adam ɗin ana sanin yanayinsa da halayyarsa da tauraronsa. Tauraron da ka zo akwai ilimin sa da za a gane a wani tauraro aka haife ka, a wani tauraro, wani tauraro ne tauraron ka. To gashi ma magana tauraron ɗan adam da ake yi, shi ko tauraro alal haqiqati Rasulullahi, saboda Allah ya ambaci manzan Allah da tauraro, shine annajmu saqib, sayyidina annajmu saqib, manzan Allah kenan. Shine was sama'i wat tariq wa ma adraka ma tariq, annajmu saqib, annajmu saqib Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annujuma, taurari, litatadu, don ku shirya, biha, da su taurarin, fi zulumatil barri wal bahr, a cikin tafiyar da kuke a doron ƙasa cikin dare da kuma tafiyar kogi a tafiyar tafiyan ku. Allah ya shiga da fassalna, hakika mun yi dalla dalla, mun yi filla filla da al'ayati, ayoyi, addilalata ala qudratina, wanda suke shiryawa a bisa ikon mu, mu masu iko ne. Amma fa kasuwa liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke masana, masu ilimi, su suke sallama wa Allah. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Masu ilimi da wanda ba su ilimi ba za su yi daidai ba. Shi ilimi, Allah ya saka Maulana Shehu Ibrahim, kallo da waccan aya, kallo da hadisan manzan Allah, sai ma wani baiti da ya ce fal ilmu umri hu imamul amali kama ata an taha khairur rusuli. Ilimi, na rantsa da ubangijin da yake riƙe da rayuwata, ilimi shine shugaban aiki. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, haka Allah ya faɗa. Shine liqaumin ya'lamun, ga mutane, ga waɗanda suke sani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, mai albarka, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Shi ilimi ba tarinsa ne kuri ba, a'a, amfaninsa mai kai da shi. Wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah sai ya gadan masa ilimin abin da bai sani ba. Inda malam ya ja, Allah ya ci gaba da gaya wa halitta ta harshen manzan Allah, ya ce wa huwa allazi, shine dai Allah nan da an sha'akum, ya kirkire ku, albari'u min gairi shakalin sabiki, wanda ya kirkiri halitta ba tare da ya ga photocopy a gurin wani ba, ba ya ga sample a gurin wani ba. Shi Allah kirkira halitta ya shi ya fare ku min nafsin wahidatin, daga rai ɗaya, rai ɗaya ya fara yi, ita kuma ita ce annabi Adamu. Inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da kun fayakunu ya halicci annabi Adamu. To daga annabi Adamu kuma aka yi halitta, aka rarraba halitta, aka cika duniya, di ayan annabi Adamu ne. Shine min nafsin wahida. Ne wa khalaqa minha zawjaha a cikin suratul Nisa, wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Daga annabi Adam aka tsagi Nana Hawwa'u, sannan aka bassa ya yada halitta. Yau gashi mun cika duniya, ƴaƴan mutum ɗaya ne, ko kace ƴaƴan mace da namiji ne duka. Min nafsin wahida fa mustaqarrun, akwai waɗanda suke tabbatattu a cikin mahaifa, wa mustauda, akwai waɗanda suke ajiyayyu a cikin tsatso, minkum fi sulbi.
Kad fassalna al-ayati, Allah tabaraka wa ta'ala ce hakika fa mun yi dalla dalla da ayoyin nan fa liqaumi yafqahun, amma ga mutane masu fahimta. Ka san da mai fahimta ake aiki, al-isharatu takfil aqila, mai fahimta. Wani sai ya dinga wucewa, ya dinga wucewa, ya tadda wurura a guri, ya wuce sau 100 bai gane ma akwai abu ba. To mutane masu fahimta ake nufi. Allah ya ba mu fahimta alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ayoyi na Ubangiji ga sanan kullum, kai kanka aya ce ta Allah, kai kanka aya ce, kai kanka. Wani zai ce ma ba na hankalinka, wai so yake ka nutsu kenan ka ji haka hankalinka ba da zaka yi ɗauko kai kanka baka san inda yake ba, amma sai ce ba na hankalinka. To da mai hankali ake magana, da mai fahimta ake magana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Har yanzu dai cikin waɗannan ayoyi wanda suke nuna mana ƙudura ta Ubangiji, Allah yake bayyana falalarsa da girmansa ga halitta. Yace wa huwa allazi, shine dai Allah nan, tun daga inna Allah faliqul habba wan nawa. Allah nan huwa allazi shine wanda anzala minas sama'i ma'an. In kaga ruwa sauka daga sama, Allah ne ya saukar da shi. Ba wanda ya sai saukar da ruwa daga sama sai Allah. Shine yake aiki. Wa fa'ilun yaf'alu ma yarada. Ma arada, wa fa'ilun yaf'alu ma arada kama lawal akam wal irada. Haka baitin yake na Ibn Rushd ne, baitin manzon wata Ibn Rushd ne. Wa fa'ilun yaf'alu ma arada kama lahul ahkam wal irada iz ma lahu fi mulkihi min mani'i jalla anil abdad wal manazi. Shine yake aikata abin da ya so. Mai aiki ne mai aikata abin da ya so, kamar yadda hukunce hukunce da nufi yake gare shi. Huwa allazi shine wanda anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi, sai ya iltifati can ya ce huwa, yayi ga'iba, yayi gaiba kenan, lamiri ne na ga'ibi. Sai ce fa akhrajna, to lamiri ne na mai magana kuma. Kaga nan akwai iltifati da shi Alqur'ani yana magana da cewa a can, a can, a can, kuma sai ka ji ya faɗo ma a nan, a nan. Ko yana cewa shine, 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 yana nan kuma sai ya ce to mu ne kuma. Kaga yanzu fa akhrajna, da wannan ruwan ne muka fitar, bihi da wannan ruwan, nabata kulli shay'in, tsirrai na dukkan komai da wannan ruwa. In Allah ya riƙe ruwa bai sauka ba, wanda ya saukar da shi. Da shi muka fitar da tsirran komai. Fa kharajna minhu khadiran, ta wannan ruwan ne muka fitar da khadiran, koraye, kwarran wato amfanin gona da kwarran ganyen bishiya da masu miƙewa da masu rubda ciki. Shine wato khadiran, shay'an akhdar, abu wato wasu abubuwa koraye. Nukhruju minhu min al-khudar, wanda muke fitarwa daga ruwan, daga korayen 'ya'yan itatuwa da korayen 'ya'yan kayan marmari kenan. Muka fitar da habban, muka fitar da ƙwaya. Kamar misali masara, ita ta fito tana koriyan nan, a can gaba sai ta fitar da ƙwaya. Gero ma a can gaba sai fitar da ƙwaya. Dawa ma a can gaba sai ta fitar da ƙwaya. Shine habban, mu muka fitar da ƙwayoyi mutarakiban, wanda suke jeruwa, wato suke jeruwa wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, kamar ƙwayoyin alkama, wannan ta goya wannan, wannan ta goya wannan, wannan ta goya wannan a jiki. Wato mutarakiban, wata ta hau kan wata. Yarkabu ba'dhu ba'dan kasanabil hinda, kaman wato zanganniyoyi na ainihin alkama. Wa minan nakhli, haka nan daga cikin itacen dabino ma, min ɗal'iha, ta nan muka fitar mata da hudarta. Min ɗal'iha, mun fitar da hudarta. Farkon abin da yake fita, wato farkon abin da yake fita Wato ƙinwanun, wato zarba, sai zarbar dabino ta fita, wato daniya wadda take dab da dab, kusa da kusa. Sannan dai da ruwan nan kuma mawa dai, inji Allah, wa akhrajana, muka sake fitar da, aikin Allah ne ba, aiki sai Allah. Jannatin, muka sanya wato gonakai suka yi lib-lib, suka yi ganye, suka yi duhu, suka bayar da amfani, shine jannatin, gonakai lib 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 wanda suka yi duhu, shine basatin. Mina anabin, muka fitar da gonakai na inabai, inabai wato jami'in inabi kenan, wan zaitun, da gonakin zaitun, wan rumana, da gonaki na rumman, mushtabihan, sun yi kamanceceniya wasunsu a ganye, amma a ƙwayoyi sun saba, a ƙwayoyi sun saba, a ganye sun yi kamanceceniya amma a ƙwayoyi sun saba. Shine waraquhuma, ganyensu yayi kama da juna, wa ghaira mutashabih, akwai kuma waɗanda ba su yi kama a ainihin ganyen ba ma, ba su yi kama a 'ya'yan ba. Akwai waɗanda sun yi kama a ganye sun saba a 'ya'ya, akwai waɗanda ba su yi kama a ganye ba sun yi kama a 'ya'ya. Shi yasa dan aljannan ya shiga aljanna, Allah yake gaya mana kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Duk yayin da dan aljanna aka bashi 'ya'yan itatuwa aljanna, ana ba shi ya ce ai mun ci irin wannan, sai a ce ba shi ba ne, ɗanɗana dai ka ji. Shine wa utubihi mutashabiha, sai a ba su kayan amfanin aljanna kaman ceceniya da juna. To ana Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana a na duniyan ma wasu sun yi kama da wasu a ganye, wasu sun yi kama da wasu a 'ya'ya, wasu kuma ba su kama da wasu ba. Shine samaruhuma. Unzuru, ya ku musulmai, ya ku al'umman manzan Allah, don Allah ku yi duba na nazari na lura. Allah ya kawo muku waɗannan abubuwa, wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha, kawai ku zo sai dai ku ci ku sha ku kwanta kawai, ba ku da wani tafakkuri. Shi fa ɗan adam an kalubalance shi akan abin da duk aka yi ya duba. Wani gurin zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wato falyanzurul insanu ila ta'ami, falyanzurul insanu ila ta'ami, dan adam ya duba mana zuwa abincin da yake ci. Abincin da kake ci kawai lauma ɗaya inda zaka tsaya tafakkuri a kanta, to in yunwa ce ma sai ta ci ta cinye. Lauma ɗaya in ka dangwala zaka sa a miya, ce wannan idan wato tuwon shinkafa ne, wannan shinkafar noma ta, wahalhalun da ɗan adam ya kafin ta zo hannunka, tun daga gyaran gona, zuba taki, gyaranta, sussukarta, yankanta, wane ne, in tumatiri ne shi ma sai ka bi wannan silsila, wane iri aka shuka, wane yafi aka yi, wane ban ruwa aka yi, a wane kwando aka zubo, in tattasai ne sai ka bi wannan silsila, in magi ne ka bi wannan silsila, in haka dai, in gishiri ne, in nama ne, a ina aka shuka, aka kiwata dabbar, ya aka yi, wani mahauci ne kaza, ya aka yi. To wannan kadai lauma ɗaya da za ka gutsura ka sa a cikin kwano, ka tsaya tafakkure akan ni'imar Allah ta inda ta biyo, abin ba zai ciwu ba ma. Sai ta koma in noma ne, in na fatanya ne, fatanyar da wace kota aka yi, wata itace ne, wace bishiya ce, a ina, in ruwan fatanyar ne, wani ƙarfe ne da asali, a ina kwakwalo, daga jikin wani ƙarfe, wani makeri ne, duk fa al'umman nan da ta aiki a kai gaba ɗaya dan kai tai. Kenan duk halittar Allah ta hidimta ma dan ka samu lauma ka sa a bakinka. Shine Allah ya ce to fal yanzurul insanu ila ta'ami. Saboda abin da yasa dan adam babu abin da zaka kama shi a hannu sai ciki. In ma bai sallama kowa ba ya san wahala a cikinsa. In bai san kiyamun laili ba, bai san sallah ba, bai san wani ba, ya san hidimta a ciki. Kuma idan ka duba a yanzu Qur'ani kullun sabo. A yau ɗin nan da zaka zo a ce kai ka ware zaka dinga dafa buhu 100 na shinkafa, wancan tuwon tuwonta za ka yi, wannan dafa dukanta za ka yi, wannan da miya za ka ce kana rabawa, za ka sha mamakin yadda za ka mallaki al'umma. Za ka ga yadda al'umma za ta yi dodo dodo gidanka, za ka sha gaisuwa. To ku ashe in ɗan adam zai dafa abinci a dinga gaida shi, ko ya raba ɗan wani abu a dinga gaida shi, ya zama babba. To Allah za ka fara girmamawa tukuna. Dan shi yayi abin da ake gaya mana kenan. Shi yasa fal yanzurul insanu ila ta'ami. Ai yanzu a yunwa ake, sai dai addu'a Allah ya rangwanta. Ai a cikin wahala ake a yanzu. Karatun wannan sai ya zama kamar yanzu ma ake saukar da wannan nasa. Ka yanda ka dubi yadda ɗan adam suke kullum, ɗan adam bai je makaranta ba, ba ilimin addini, ba na zamani. Zumuntan ma ta gagara kullum, ina neman abinci, ina neman abinci. Malam an haɗa ka da aiki. Tun da aka yi ma ciki an haɗa ka da aiki.
Bai komai ba, kullum neman abinci, kuma abincin ya ƙi samuwa. Neman abinci. Sai Allah ya riga ya kama ɗan adam a hannu, ɗan adam a hannu yake. Wai dan fila ya samu zomo yana kwance, watsa masa gishiri, ya fita guje, ce komai gudun ka a kwadance kake. To dan adam ne a kwadance, a hannu dan adam yake. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ga wa Qurayshawa ai falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Dan adam a hannu yake. Mutane suna cikin fagauniya, ba a sallama Allah ba, ba a sallama manzo Allah ba, amma sai Allah ya sama wata na'ura ciki da ya fara bayani zai ma bayani, kai ina fada buƙata, sai ina neman abinci, ina neman abinci. Kullum wani ya shafe shekara 40, wani ya shafe shekara 50 neman abincin nan. Ran da duk aka strike, aka yajin aiki ko aka irin wannan tsaron gida kwana ɗaya biyu, sai ka ji mutum ya dama kwana nawa kake fita ala gafata malam, shekara nawa ba a taɓa tsare ka ba, saboda harkar ciki. Sai Allah ya ce mu duba abinci, anna sababanal ma'a sabba summa shaqqana al-arda shaqqa fa anbatana fiha habba wa inaban wa qalba wa fakihatan wa abba. Sai ce mata'an lakum, wannan fa duk dan mu jiyar da ku daɗi, jin daɗi ne, wali an amiku da kuma dabbobin, hatta dabbobin ai jin daɗin mu ne. Shi Allah ya girmama ɗan adam, ya ɗora shi a sama, ya mutunta ɗan adam. In ma kaga wata halitta a sama an ɗora ta kan wani abu na ɗan adam ɗin ne. Mata'an lakum wali an'amikum. Wannan shine abin da ake dubawa al'umma, mu tsaya mu koma ga Allah. In ba haka ba cikin mu kadai ya ishe mu wallahi, ciki kadai. Wani ya tashi ba shi da sisin kobo, ga 'ya'ya suna kuka, ga mata sun ci a kawai, ya fito ya rasa inda za shi, ya rasa inda za shi, ya koma gida matsala, ya tsaya a waje yana tunani. To dan adam Allah ya hada shi da jarraba. Saboda haka ka sallama Allah, kuma Allah ya yi alkawari wanda duk ya sallama masa ya bi shi ya shagalta da shi, to Allah zai kawo masa kwanciyar hankali kuma ta inda bai taɓa lamani ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighun amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wannan aya kadai in aka tsaya ma aka ma tafsirin ta zaka sha mamaki, ta tattaro ma komai. To magana abinci, yanzu kullum abin da Najeriya yake nufi a sauƙaƙa abinci, sauƙaƙa abinci, za mu kawo muku takin noma, za mu muku kaza, za mu kawo muku ruwan sha, za mu kawo muku kaza. Sai kwanan can wasu shekaru ko ɗata sai da ya sama da ta sa ce dala, karas sai da ya sama sai ce ai dala ce. Sai ce ɗan adam a hannu kake wallahi, Allah in ya so murkushe ka yanzu ne kana hannu. Allah yana gaya mana waɗanda ya ce ku yi duba, ku yi duba, unzuru, ku yi duba, duba na lura ila samarihi, zuwa 'ya'yan itatuwan nan, idan a samara in ya nuna. Don Allah ku yi duba da kyau, ba wai kawai ku ɗiba ku ci ba, ku gane. A wata ayoyin Allah ƙalubale yake mai duba, wato duba zuwa raƙuma cikin suratul gashiya, halataka hadisul gashiya, wujuhun yawma idan khashiya amilatun nasiba tasala naran hamiya tusqa min aynin ayni laysa lahum ta'amun illa min dhari la yusminu min ju'i. Yana cewa falyanzurul insan, falyanzurul insan, ba falyanzurul insanu ila ta'ami ba, ko tilawa za'i ne, tunda ayat ala taka hadisul ghashiya wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba tasala naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawma idhin na'ima lisaiha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyyu mabsusa afala yanzuruna ila al-ibli. Tunda kun ki tuna mun, a to kun ki tuna mun, ga hafizai sun zira mun ido. Afala yanzuruna ila al-ibli nake son kawo. Shi mutane ba sa duba zuwa raƙuma kaifa khuliqat. To ana ba ƙalubale ne Allah yi. Idan al'umma ta san abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, afala yanzuruna ilal ibili, ilal ibili, raƙuma kawai. Ilimin da ake a cikin lamarin raƙumi ya isa kai digiri na ɗaya, na biyu, digiri na uku. In ana digiri na 1000, za ka iya yin digiri na 1000 a cikin halittar raƙumi kawai. Za ka iya yin digiri na 1000 a cikin halittar raƙumi. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Daga nan sai ce wa ilal sama'i Kai dai kaga ila sama'i din da aka ce kai duba, duk abin da kake gani yanzu kai tsaye da wanda zaka ji nan gaba ila sama'i ce. Har yanzu saman nan da Allah ya ce was sama'i zatul hubuk, mun rantsa da saman abociyar hanyoyi, ko was sama'i wa tariq, ko was sama'i zatul buruj, ko wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Duk magana sama yake. Yace afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, sai ce wa ila al-jibali, magana duwatsu kenan, wa ila al-ardi kayfa sudihat, fa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir. Yau hal ataka tashi karatun. To duba aka ce mai duba na lura, duba na itibari aka ce mai duba na itibari. To idan mun yi duba na itibari, masu bincike a sararin samaniya da bincike a ƙasa da bincike cikin halittar Allah, idan mutum musulmi ne zai ƙara sallama wa Allah. Shi ko idan mutum ba musulmi ba ne, to zai ga abin ga wani abu akan matar sarki, amma da ido da ta gani. To Allah ya ba mu sallama wa Allah. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'umma suna cikin wahala yan uwa. Kana ganin wani karatu kuma karatu cikin karatu, ala ga wata malam ya buƙata kaɗan, to ya Allah ko ya kamata ka sallamawa. Sai yana cewa su duba, duba na lura, ila samari za a samara awwalu ma yabdu, farkon abin da zai bayyana na birar abin itatuwa, wa kaifa huwa, yaya yake, wayan ihi da lokacin nunarsa. Inna fi zalikum, lalle a cikin haka, la'ayatin, akwai ayoyi, hujjoji wanda suke nunawa a bisa kudratihi, kudurar Allah din. Amma li qaumi yu'minun, duk wannan duba duba babu wanda zai karu sai mumini, sai ga mutane waɗanda suke muminai wanda suka sallama wa Allah. Allah ya ba mu sallama wa Allah mu ƙara imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
To duk da haka kafirai sai suka ƙirƙirar wa Allah ‘ya'ya, suka ce ai Allah yana da ‘ya'ya maza, kaman annabi Uzairu ko annabi Isa. Wasu kuma mushrikai suka ce ai mala'iku ne ‘ya'yan Allah, su kuma mala'ikun mata ne. Shi za idan da suka ce Allah yana da ‘ya'ya mata, Allah ce tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci. Ku Larabawa a al'ada ku ba ma kwa so haifa muku ‘ya'ya mata. Duk wanda aka haifa wa ‘ya mace ɓuya yake yana guduwa, dan kar ma a ce an haifa masa ‘ya mace. To amma sai su ce kuma ai Allah ‘ya'yansa mata ne. Allah yana cewa wai zal ma'udatu su'ila ɗin nan, su binne ma ‘ya'yan suke da ransu mata yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bayyana ya ‘yanta ‘ya'ya mata, ‘yancin farko da manzon Allah ya kawo, a gaya wa duniya, a gaya makiyan addini, a gaya masu gaba da lamarin manzon Allah. ‘Yancin farko da manzon Allah ya kawo duniya, ‘yancin mata. Shi ya fara kawo ‘yancin mata, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ‘yancin halitta gaba ɗaya, wanda ko yaƙi za a fita sai an ba da doka, banda mace kaza, banda sare bishiya, banda kaza, banda kaza. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo mana wannan. Amma su mushrikai waja'alu lillahi shuraka aljin, sun sanya wa Allah abokan tarayya, sun sanya aljanu suka zama abokan tarayyar Allah. Haisu a ɗa'uhum, ta inda ainihin suke biyayya ga ainihin wato su aljanu ɗin, sun yi biyayya ga aljanu. Wa khalaqahum, bayan ku Allah ne ya halicce su, su masu bautar aljanu ɗin, shi ku Allah ne ya halicce su, su kansu aljanu ɗin, ta Allah ne ya halicce su. Wa qad khalaqahum, Allah ya halicce su. Wa kharraqu, suka kirkirar wa Allah lahu, suka kirkirar wa Allah banina, ƴaƴa maza, kaman annabawa, kaman annabi Isa da annabi Uzairu. Wa banatin, suka kirkirar wa Allah ƴaƴa mata da bakin su, da gairi ilmin, amma ba tare da ilimi ba, a cikin jahilci, cikin jahilci suka yi haka. Haisu kalu, ta inda suka ce Uzairu bin Allah, ai Uzairu dan Allah ne. Wal mala'ikatu banatullah, ta inda suka ce mala'iku ‘ya'ya ne na Allah mata. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Shi yasa shi Allah ba shi da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bata kasance ga Allah ba. Allah tsarkakakke ne, tanzihan lahu, tsarkikewa ce gare shi. Wata'ala, Allah mabuwayi ne, Amma ya sifuna, daga abin da suke siffantawa. Shi yasa ko da ya Isra'i da manzan Allah, dan karkace manzan Allah dan Allah ne, yake subhanallazi asara bi abdihi, ba bi waladihi ba, saboda qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, shine awwalu abidin, shine awwalu zakirin, awwalu mazakurin, manzan Allah kenan. Subhanallazi asara bi abdihi, shi bawa ne na Allah, huwal abdu haqqan. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tattashil kufra. Manzan Allah bawan Allah ne, sarki ya tabbata ga Allah subhana. Saboda an kawo magana ƴaƴa ne maza ko mata, sai Allah duk inda ya kawo magana ƴaƴa sai ce subhana, sarki ya tabbata gare shi. Wata'ala ya ɗaukaka amma ya sifun, daga abin da suke siffanta Allah da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati, Allah da yana tuna muku abubuwan da ya yi muku na ni'imomi, shine Allah shi ya halitta don ku da sallama masa. Saman nan da kuke kallanta ba ɗaya bace, sammai ne guda bakwai. To Allah ne ya kirkire su, kuma ta nan ya faro saboda gwaninta. Alaysa Allahu bi akamil hakimin, a hasana kulli shay'in khalaqa kenan. Ta sama ya faro, babu mai fara gini ta sama sai Allah. Duk wani mai gini in zai ma gini zai je sai an haka rami ma, sai an fara tabbatar da matabbata a ƙasa tukuna, an zuba kankare, an zuba dutse da siminti, sannan a ɗora a sama. Amma shi Allah ta sama ya faro, shine wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Haka zaka ji Allah yana faɗa, badi'us samawati, shi sama zaka ji ya fara, gwani na gwana yake kenan, shine ya kirkiri sammai wal ard da kasai. Su ardu ana yin ifradin ta, amma su ma guda bakwai ne, tunda ya ce wa min al ard misluhunna, da kasai adadin irin yanda aka yi sama. Ma mubda'u ma Allah ya fare su, anna yakuna lahu waladun, ta ya kwana ce Allah yana da ɗa? In ka ji ana magana fatan ɗa, dan ko za a tsufa ko za a mutu a bar baya, shi ai ba zai tsufa ba, kuma shi alhayyul lazi la yamutu ne. Shi me magana na ɗa, daman dai a samu ɗa saboda bai kewa in an tsufa ko ba kaza ɗa ya kaza ko za a yi rigima ya zo ya tare. A'a, shi Allah yana nan, alƙaharu ne, aljabbaru ne, almutakabbiru ne. Allahu anna yakunu lahu walad, ta ina zai riƙe ɗa? Walam takun lahu sahiba, ba shi da mace. Eh, ta dai mace saboda ta ɗaya bai kewa, ta dan dafa abu ta yi kaza, ta ɗaya bai kewa. Allah ba shi da mace, ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad, walam takun lahu sahiba. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu su suke kawo matsala, ‘ya'ya da mata. Duk wahalhalun da muke ciki da wasu suka wawure dukiyar al'umma, waɗannan abubuwa ne ƙwaya biyu, ‘ya'ya, mata. In ma baya son ‘ya'yan, yana son mace mai kyau. Eh, yana son a nuna masa akwai wata kyakkyawa yanzu nan sai ka mallake shi, sai ta juya shi duk abu. Wani ya ce komai na mata ne ko? Kuma ba kalubalance shi ba har yanzu. Har yanzu ba wanda ya kalubalance shi, kai wani da kai wannan waƙa ƙarya kake. Har yanzu ba wanda ya ƙarya ta shi. An ce ya ce komai na mata ne, an samu a dinga bazu. Har sarki ya lissafa, har shugaban ƙasa, har gwamna, har malam, har ku. Kai ma yanzu akwai wanda kake so. Wallahi na santa. Allah wallahi. Haka yi mana. Komai na mata ne, in an samu mu dinga ba su. Eh? Kai ma nasu ne. Kai ma haka. Kai ma mai kallo na, kai ma na akwai mutuniyar. Wata girma tare da ita kuke kallo na. In ka samu ka dinga bata. To Allah ba shi da mace. Kuma ka gane wannan abin da ya kore. Ai da yawa yanzu. Hatta a lamarin rayuwar da addinin, ‘ya'ya suna lalata wasu abubuwa. Ni ne ɗan wane jikan wane, ni ne ɗan wane jikan wane. Shi kuma ya yin aikin wane wane ɗin. Ya ce ai ni ne wane ɗan wane, kawai sai bige kada wannan nasabar. Shi za Allah ya ce kai ni ba da ɗa, duk wanda ya bi ni kawai na ne. Ni ba ni da ɗa ballanta na jika. Yahudawa ma da suka ce na hannu abu na wallahi wa ahibba'uhu, gidan lahira nasu ne, wuta ba za ta ci zai kwana 40. Ya ce kul in kana lakum darul akhirah khalisan min dunasi fatamannawul mauta. In gidan lahira naku ne, kwayan Allah ne, ku ce ku mutu. Allah ya ce wala yatamannawnahu abada, ko walan yatamannahu. Ya kawo wala yatamannawnahu, ya kawo walan yatamannahu.
Har abada. Saboda haka Allah ba shi da ɗa, balantana ka ce ai addinin nan namu ne, mu ne da kake gani mu ne jikokin Allah, mu ne ƴaƴan Allah, saboda kowa dole ya bi mu. Wannan abun ba yana kawo barna ba cikin addini a yanzu? Duk ba muna ganin barnar ba? Wani ya fake da bunuwa kawai bai san komai ba, taɓargaza kawai zai cuce ka ce ni ne ɗan wane jikan wane. To Allah ya ce ni ba ni da ɗa ba ni da mace. Wani kuma yanzu idan shugaba ne in kana so ya biya ma buƙata ka bi ta gurin sai ka biya gurin hajiya. Kai dai in baka san ko ina ba, ka san a ƙasar a jihar da muke karatun nan, da ka zagaya ta wani gurin sai mai dan kwalita baka abun ta bayu, ko ba haka ba ne? To Allah ba shi da wannan. Dan a nuna ma Qur'ani sabo ne kullum. Yanzu bari mu dajiya akan wannan. Yanzu a harkar malinta da shehanta da limanta da kaza, ai maganar bunuwa tana taka rawa, ana ciyar da abin baya ta wasu ɓangaren. A ɓangaren mulki kuma ɓangaren mata nan suna matuƙar taka rawa. Ga abin da ya cancanta a yi sai a danne mai gaskiya a baiwa mara gaskiya. Ka ci ba ka ci ba ka ci ba ka ci ba, saboda an bi ta wajen wani. Saboda haka wannan shi sa Allah ya kawar da kansa wannan. Ba shi da 'ya'ya, ba shi da mata Allah. Eh, kowa ne zai ce ni ne jikan Allah. To ka ganga jikan Allah saurawa kuma kaga dole kowa ya haƙura, ko ba haka ba? Yanzu da an zo taro an ce maula dan maula ya zo kaza kaza, ko ka zama wani abu dole ka haƙura. Kuma ko da zai faɗa abin da yake jahilci ne, kana taɓa sai ce babansa ka taɓa, ai yayi jayayya da 'ya'yan wani, ai ko ba zai albarka ba, ai yayi jayayya da jikokin wani, jikokin su. To Allah ya kora wannan a halara Allah, saboda kar ma a je a ɓata abin, kar ma a ɓata abin. Ku dai za ku yi can san zuciyarku, ku je can ku mutane ne, ku je ku yi san zuciyarku, amma shi Allah ba shi da ɗa, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba shi da mace. Allah wannan iyaka ɗaya shi karatu wallahi malam. Wannan kalman nan, anna yakuna lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Taya ma za a ce Allah yana da ɗa, ba shi da mace, lam yattakhidh sahibatan wala walada. Nan ya kawo anna yakuna lahu waladun wa lam yakul lahu sahiba, a can kuke lam yattakhidh sahibatan wala walada. Na ya kore wannan. Waɗannan abubuwa tabbas gaskiya ne. In ɗan babba ya yi aikin babba fa ni'ima, Allah saka ma da alhairi, Allah saka babanka da kakanka da kakan kakanka da alhairi, ya yi kyau. Domin Alkur'ani ya zo da wannan, an kuntum shuhada idza hadara Yaqub al-maut idza qala bani ma ta'buduna min ba'di. Alkur'ani ya zo qalu na abudu ilahaka wa ilaha abai. Kaga a nan jikoki da jikokin jikoki abu yayi kyau. To saboda haka gidan manya da ƴaƴa da jikoki suka biyo wannan sula suna kan wannan abun fa ni'ima, mu masu farin ciki da murna ne, Allah ya ƙara sanya alhairi. Amma ahir ba kai abu ba ka zo ka ce kai babanka ne yayi, kai kuma ba irin ba ka zo ka bi tafarkin babanka ba. Shehu Ibrahim ya gaya mana wannan tun a cikin tafsirin anami, ya ce izul ud lam yusmir wa in kana shubatan min al musmirati itaddahu nasu fil adab. In dai itace yaki ƴaƴan da gindin bishe yake yin ƴaƴa, wai itacen mangwaro dan wasu reshe sun yi ƴaƴa sun yi waye, kaga ƴaƴan mangwaro da jikoki sun yi ƴaƴa kenan. To fa ni'ima ko ƴaƴan mangwaro ne, amma kai ɗaya ita sai ka bushe, to kama shi sunanka. Izil udu lam yus, haka baitin yake a cikin Tabsiratul Anam na Shehu Ibrahim yake. Izil udu lam yusmir wa in kana shubatan min al musmirati itaddahu nasu fil adab. In dai itace bai yi ƴaƴa ba, ko da kwa tushiyarsa ta asali mai ƴaƴan ce mai zaki shi ya bushe, itar da hunnasu fil adab, sunan wannan itacen mutane za su tanaje shi a cikin makamashi. Har ya kawo mana kisar wannan sharifi na Kurasana wanda ya adawa da wani malami. Ina fata fahimta. Saboda haka abin da muke so saƙon, kai dan malam jikan malam ta taɓa kunnen malam, kai ƙoƙari ka zama malam. Kai dan shehi jikan shehi ta taɓa kunnen shehi, yi ƙoƙari kai aikin shehi, sai a girmama ka kamar yadda ake girmama babanka da kakanka. In ba haka ba akwai matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Wanda aikinsa na shiriri ta yi dakirar da shi je ba cikin shiriri ta, dangantakarsa ba za ta ciyar da shi gaba da komai ba. Eh, shi musulunci mai faɗi ne. To ga kuma faiza ta zo, faiduhu qad amma hatana lahu kullul anami, inda baka taba zamanin ta ba sai ga ashe ta je ta yi kaka gida a gurin, ta yi lambu, ta yi 'ya'ya, kai da baka sani ba. Daman shi jagoran ka ya ce wa maratan tara wa maratan ukhra tarawna ajaban. Yanzu duk abin da ake gani na faiza.
Inda baka taba ganin akwai kaza ba sai ka ji. To kakkamanta shehunka ya ce maka wa maratan ukhra tarawna ajaba. Duk abin da ka gani baka mamaki, da gidan su wani ai ba malamai ba ne, da unguwa kaza ai ba fita malamai bace kaza, sai ga wani abu to sai ka ce daman oga jagora Shehu Ibrahim kenan ya gaya ma wa maratan ukhra tarawna ajaban. To ajaban din kenan, Allah ba shi da ɗa ba shi da mace, saboda kowa ya nema. In alhairi ya haifo ka yi ƙoƙari kai alhairi, in kuma alhairi in tsiya ce ta haifo ka yi ƙoƙari ka juya ka zama alhairi. A yana daga cikin mu'jizar manzo Allah, dan mun zo fasarar diwanin nan cikin azumi ranar 27 ga wata ma za mu fara na wannan watan, za mu ga inda Shehul Islam yake ta lissafa mana mu'jizar manzo Allah. Da ya zo magana tofa ruwa da manzon Allah ya yi cikin rijiyar zartsi, sai ruwa ya zama mai daɗi. To wai iya rijiyar ake nufi? Waje Allah mai alwai kullu shay'in hayyin ake nufi ma. Mutum an haife shi ko da ba dan mutanen kirki ba ne, in ya samu albarkar manzo Allah shikenan ya zama ruwan daɗi. An zo an dasa dabino ya a shekara guda ko wuce ka Salmanu bi shauki habibina wala tatana halu wala tu mujallada. Shin da shan nan da aka yi, ai kai kake so kai ma annabi ya dasa ka, ba wai iya dabinan ba. An dasa dabino a to kai ma kai ƙoƙari albarkar annabi ta dasa ka, sai ga ana cin 'ya'yanka. An gane ai? Shi ne abin da ake nufi ai. Can wancan dabino shikenan tafiya ta tafiya, to yanzu kai ne wannan dabina, yi ƙoƙari albarkar annabi ta dasa ka, yi ƙoƙari albarkar manzo Allah ta dasa ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa wakala kulli shay'in, shi ya halicci komai, lamarin sa ya halicci komai, huwa bi kulli shay'in alimun, kuma ya san komai ijmalan wa tafsilan. Allah ya ce me?
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
To dai ka ji ayoyin nan duka yau Allah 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 Allah.
Na'am.
Yau a Allah ake karatu. La ilaha illallah. Zalikum wanda ba ke gaya muku kaza kaza ɗin nan ba shi da ɗa ba shi da mace, ballantana kace jika ko kaza kaza, Allah shine Allah rabbukum ubangijinku. To dai ku sani la ilaha illahu.
Na'am.
Ba komai, ba abin mota da gaskiya. Hada ko kasa kasa ko?
Na'am.
Kullu shay'in halikun illa wajahu la ilaha illa huwa. Ba abin bauta da gaskiya sai shi, khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin komai, fa abuduhu, ku bauta masa, wahdahu shi kadai, wa huwa ala kulli shay'in wakilin. Shi wakili ne, tunda shi ya halicci komai, to shi kuma wakilin komai ne. Karatu ya zo, an zo daidai gurin, ko ka gane ko baka gane ba, nemi shi hannunsa neman maka. Ya ce shi halicci komai, huwa kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Da Allah idan an je karɓar wani abu ana bin layi, ba wani baya nan, ya ce da Allah wani bi min layi na, an zo ka ce kai ne wakili na, ko ba ka ba?
Na'am.
To shikenan an biyo layi, ina wane wane, sai ka ce ba wani amma ga wakilinsa. To ba sai ba wakilinsa ba? Ta ce halu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Shi Allah wakilin komai ne. Wai kake tsammanin da aka ce kullu shay'in, kullu shay'in dan Allah ne wakilinsu, ba ba haka ba? Tafiya kaga kenan ba sa nan, Allah ne wakilinsu. An gane? Shi ne wakilin komai. Ko Allah shi ne wakilin komai. Shi yasa ya gaya ma kullu shay'in halikun. Komai din ma da muka halitta ba fasu. Ba fasu. Yau fa ayoyin tauhidi ake. Sai inda maina ma ba zai kare ba.
Allah ya ja kwana.
Yauwa sai mun kai ƙarshe. Tunda ai za a tashi ne a walau annana. Tun kuma ala ayi halin ma mun ajiye shi, in ya zama na ya karu yau don sati mu ya zo sai mu karasa hazabun mu, in ya so bayan sallah a koma kansu. A nan malam mai jin Qur'ani shine Allah wa huwa ala kulli shay'in wakilun.
Na'am.
Kai dai ka zaka ce wakili, to ba wanda ake wakilta sai wakilin.
Na'am.
Gwagwa shine wakilin komai kenan, ba wanda ake wakiltar sai shi. Shine ya halicci komai kuma shine wakilin komai. Shi ya halicci komai kuma ba komai sai wakilin komai din. Mu je karatu.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah kenan.
Allahu akbar.
Yana wato fa asgaru atba'i wa asgaru atba'i bari'un min shirki.
Na'am.
Kafaitu sahabi fi tariqi anaa wa kulluhum bil jazabi nala munaa wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru atba'i unila fana'a. Yau magana ake akan babban jari.
Na almajiranci babban jari. Ai a nan za su ka ji daɗin yaran su. Yare ne. Ka karanta amma duban dubarudu kai wa ayoyin. Duban dubarudu kai. Wa huwa ala kulli shay'in wakilin kaji nan ko? La tudrikul absar, idanuwa ba sa gama ganin Allah kaf, ba sa gani ba.
Na'am.
Idraki aka gaya ma. Kaga wannan wayar ai na ga idrakinta.
Na'am.
Na ga farkonta, na ga ƙarshen ta. To Allah ba za ka yi masa irin wannan idrakin ba. Ba ca ya la tarawul absar ba.
Na'am.
Idraki aka hana. Ka ce kaga kaf. Da ya ce wala huwa ala kulli shay'in wakilin. Yanzu waɗannan karafan da aka kafa duk ba Allah ne yesu ba. To kuma shine wakilin su. To kenan shi wakilin. Amma ba ka gama ganin sa ba. Iya inda ko sama ai ba ka gama idrakin ba. Dan Allah ba a ganin sama? Ba a ganin sama? Ana idrakin ta? Ba za ka iya idrakin sama ba. Za ka kamar ta yi ƙasa ne a wani wajen da ka je sai ka ta da miƙewa. Ashe an ga sama amma ba a yi idrakin sama ba. To shikenan la tudrikul absaru. Idanuwa ba sa idrakin Allah, ba sa gama idrakin Allah kaf. Ehe, wa huwa idrikul absara, amma shine yake idrakin gannai. Gannai ba sa idrakin Allah, Allah ne yake idrakin gannai. Eh? Shine la tudrikul absar la tarahu, ay al idraku ghairu ru'ya, ba magana gani yake ma ba, idraki yake ma. Yaral insanu shay'an wala yudriku, ai da yawa dan adam yakan iya ganin abu amma ba idrakin sa. Wa huwa alladhi fa Allah mai tausasawa ne da bayinsa, al khabiru masani ne gare su. Je karatu.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Maimaita ayar.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
To tun daga ayan nan ta 95, inna Allah faliqul habbi wan nawa. An lissafa ma abubuwa da yawa, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, daga ƙarshe ma ya ce mu muka yi komai kuma mu ne wakilan komai.
Na'am. Allahu akbar.
Kawai mu muka yi komai, mu ne kuma wakilan komai, ba komai din sai mu ne wakilan komai, in ji Allah. Sannan ya ce idanuwa ba sa gama ganinsa kaf, amma shi yana gama idrakin gannai gaba ɗaya. To ya ce to mun gama muku. Qad ja'akum basairu. Yanzu dai mun yi dalla dalla, an zaka bi malamai sanar da kai abin ka gane sai ka bi. Mai basairu wato basirori wanda zaka gane yanzu hujjoji sun zo muku min rabbikum daga Ubangiji. Saboda haka daga yau aman abasara, wanda ya san ba komai sai wakilin komai.
Na'am.
Eh, daga yau ɗin nan wanda ya san ba komai sai wakilin komai, tunda ya ce wa huwa ala kulli shay'in wakilun, ba canza za a yi ba.
Na'am.
Wanda ya san ba komai sai wakilin komai, faman abasara kenan, yayi imani fa li nafsihi, dan karan kansa, shi zai ci gajiyar abin. An gane yayi. Wa man amiya, wanda kuma ya zama makaho, mahajubi kenan.
Na'am.
A gware da gaske, wanda ya zama mahajubi ya kallafa kansa hijabi, baka je bar wai duk mula tunkiru an jahalatin libagai wa udwanun wa aini jafa'i. Baka iya ba, baka yadda baka iya ba, baka sani ba, baka yadda baka sani ba. Malaman ka keke bera suka dora ka akai, baka ce a gwanaye ne, to ka zaka faɗa rami. Yawwa, saboda haka ka zama makaho, mana me ya zama makaho baya gani. Mu yanzu muna ganin ka ai, mu ne da idan ganin ka, ba kai ne da idan ganin mu ba.
Na'am.
Eh, wa man amiya, wanda ya makance kuwa, fa alaiha, laifin batansa yana kansa kawai. Eh, wa ma ana alaikum bi Hafiz. Manzo Allah ya ce da shi ka gaya masa, ka gaya musu ni ba zuwa ne in zira muku ido dole sai na dora ku dole sai kun biwa. A Allah ya gama komai, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Eh, ni kadai dai gargaɗi na zo. Allah ya ce
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Haka zalika, haka nan ya Rasulullahi, kamar yadda muke gaya ma alƙur'an nan, bayyana ma zikira, kamar yadda muka bayyana, kama bayyana ma zikira, kamar yadda muka bayyana abin da aka ambata ɗin nan, nusarriful ayat, muke jujjuya ayoyi, mu fito da ma'ana ɗaya amma tana da ma'ana dubu a ƙasa.
Na'am.
Wasu sai su rududu, inna rududu, su fahimci ma'ana ɗaya. In kai nutsu akwai wani abu a ciki, in kai nutsu akwai wani abu. Muna jujjuya ayoyi, in ji Allah. Eh, liya'tabiru, dan su lura muke yi.
Wali ya kulu su kafiran ma dan su ce da rassa wai zuwa kai ka koyo a gurin wasu. Wai zuwa wai manzo Allah qalu asatirul awwali nakatatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wasu ma su ce wai tatsu ne mutane farko da su ce gurin wani mutum ya je koya, haka za su faɗa mu muka kawo ayoyin, kuma za su ce wai zuwa kai ka koyo a cikin littattafan da zai gabata. Wala nubayyinahu, amma dan mu bayyana wannan alqur'ani da ayoyinsu da kin wasu liqaumin ya'lamun, ga mutane malamai. Wal hal yasawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? Malamai, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ce
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake gaya wa ka yake cewa ittabi ma uhiya ilayka, mun sanar da kai alqur'ani, mun baka alqur'ani, bi abin da muka yi wahayi gare ka, aka yi wahayi gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, shine alqur'ani. Ya rasulullahi, ka bi alqur'ani, shine gaida naka, dan shi zaka bi, kuma halinka halin alqur'ani. Kana khuluqu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqur'an, halin manzon Allah alqur'ani, kuma ya bi alqur'ani. Daga Ubangijinka, la ilaha illa huwa, ka daidai da sani ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa arid anil mushrikeena, ka bijire ga mushrikai, bai san ka ba ya rasulullahi. Wa taram yanzuruna ilayka wa la yubsirun, suna ganin ka amma bai san ka ba ya rasulullahi. Ka bijire. Saboda haka a nan mai wa'azi duk lokacin da zai kira dole sai ya dinga haƙuri da jahilai. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tausaya mutane kala uku: sarki mai bajintar sarauta ko shugaba, babban shugaba a duniya, aka ce an tumɓuke shi, an kore shi, an je an rufe shi, ka tausaya masa. Ya saba cikin jiniya, cikin algaita da kakaki, a ce an kwabe shi, to sai tausaya wannan. Da yake nan. Sai kuma mawadaci buluniya wanda ya saba komai sai an masa, ya koma talaka fitik, shi ma wallahi tausaya masa. Sannan malami wanda aka je shi a cikin jahilai, tausaya masa, gurin yaƙi ne. Duk inda aka ce malami a cikin jahilai yake, to tausaya masa, dan yana cikin kunci. A karamakumullahu, jahilai sun dinga wasan kura da shi kenan, duk abin da ya ba daidai ba, so ka yi haƙuri ya rasulullahi. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam shine masani na ƙarshe ba Allah ba. Shi za ka ce to ya haƙuri. Saboda haka wannan dama abu ne wanda tasliya ce ga manzon Allah, amma ga al'umman manzon Allah. Shi yasa tun a cikin baiti Shehu Islam ya ce la tata'allaman idza ra'aita izayatal khalqi liza khuliqta ajral azaminhum li alla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkana. Yawa, in dai malami zai shiga cikin jahilai, to sai dai Allah ya saka masa da alheri kawai. Shi yasa wani idan an haifo shi a gidan malamai, a unguwan malamai, inda aka san darajar malamai, dan ya zama malami a nan gurin an girmama shi, ba za ka yi masa wata jinjina ba. Wataƙila kawai gina masa aka yi hau. A tura ka inda za ka yi sassabe da kanka, ka cire dutse, ka cire ɗunɗu, ka cire yawo, ka cire ɗan kaɗaɓu, kai shuka da kanka, nan ne jarumta za ta bayyana. Amma an ka bayyana inda dama an san abin, kawai ɗora ka aka yi, ai ba za ka iya gane wa ka kora wa ya kore ka ba. Ba za a gane wa ka kora wa ya kore ka ba. Shi manzo Allah an tura cikin duniya ne, duniya ba ta san shi ba, ba ta san abin da yake ka ba. Shi za Allah ya ce wa arid mushrikina, ƙyale su ya rasulullahi, ka bijire. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Ya rasulullahi, ka yi haƙuri. Walau sha Allah, da Allah ya so a azaliya, ma sharaku, da ba za su shirka ba. Ashe daman asali ma ko wallahu khalaqakum ma ta'maluna. Ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, haula min ahli jannati wala ubali wa haula min ahli nari wala ubali. Tun asali an gama, a hakika ya gama komai. Ko da za a tambayi kafirai a cikin wuta, ma salaka kun fi sakar, qalu lam nakum minal musallina. Firici ne na zahirin shari'a dan mu kure su, amma hakikatul amr man Allah. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah haƙuri cewa law sha Allah, da Allah ya so, ma asharaku, da su shirka ba, wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu dora ka dole sai ka zama kana bin su, kana bin diddigin kowa mai suka yi ba kawai ya rasulullahi. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba wakilin su ba ne, ƙyale su, in na so ni sai kona su, in na so shirye su sun shirye su ya rasulullahi. Shine abin da yake cewa ba za ka tilasta su akan imani ba ya rasulullah. To wata siyasar addini za ta zo, wannan aya da za mu karanta a nan gaba. Abin da ake nufi, ka san girman addini, ka san girman Allah, ka san girman manzan Allah. In kana da ra'ayi a cikin al'umma manzan Allah, ka tsaya akan ra'ayin, ka san girman sa, kakkai tsokana, kakka zagi wanda suke yin wani abu ko abin da suke bauta bayan kai baka san girman sa ba.
In suka zagi naka, shi sa Allah ya saka Dr. Lawi na Shehu Atiku yana cewa idan muka zo muna zagin wasu 'yan ɗa'ifofi, muka zagi jagororinsu, a gaskiyar magana mu a cikinsu babu wanda za mu iya zaga, ba wani babbar da za mu zaga a cikinsu wanda in sun zagan mana namu wanda ya daidai da namu.
Gaskiya.
Kun gane? Falsafa, wato hikima ta Dr. Lawi, ya ce idan ka je ka tsokanu wani mai bin wani ra'ayi can ka zagi jagoransa, ai yanzu a saman kawo sai ga an ɗauko hoton mutumin Zariya nan da aka rufe shi, wa ɗora shi an yi muƙarana da shauɗa rubutun ci Allah ya isa. An gane yayi? Kun gane karatun? Ko wai sai a ɗauko wani mai zage-zagen waliyai sai a sa hotonsa hoton Shehu Ibrahim. Ai ana ganin irin wannan hoton. To ai wannan kiyasin ba zai yiwu ba, kawai na ban haushi ne. To shi sa a nan Allah sai zai gaya mana, kar ka kuskura ka je ka samu wanda suke bauta wani abu da ba Allah ba, ka ɗaga wannan abun ka zage shi, za su zagi Allah, za su zagi Allah, za su zagi Allah. An gane ai? Ka kiyaye mutuncin ka. Shi sa gaskiya mu ko mujadala ba mu yadda da ita ba nan. Amma idan wani abu ya zo na hujjoji za mu magana mu wuce, saboda wala Allah ya halin kai kana taɓa abin da yake kana ganin wulaƙanta shi ne, sai ya ɗauko gundume mai naka ya zaga. Idan mutum bautar kadangare yake, yana ganin darajar kadangare, ka daga kadangare kace alatsi ne kadangare, shi ma fa in ya san wanda kake bauta a din, shi ma sai ya zagi wancan, saboda ai wai uba bai fi uba ba. Allah ya kare mu. Shine Allah ya ce
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kakku zagi abin da ake bauta ba Allah ba, kakku zagi gumaka. Shine abu anan Shehu Ibrahim yace so da yawa ibada takan iya zama sako. Kaga zagar gumaka, ka zagi gunki, ka ci alatsi ne gunki, ai ibada kai. To amma idan a gaban masu gunkin ne in ka zage su Allah za zaga, to in ka zage su kuma Allah ka zaga. Barin kin zagin shine ibadar kuma ana, kamar yadda muka yi magana. Saboda haka muna jawo hankalin yan uwa do Allah masu ja'in ja, kada ya zamana suna zagin wane wane da an zagan maka naka, su ba su da irin naka, sai ka san yadda za ka yi. An gane ai? Yawwa, Allah ne ya gaya ma haka. Saboda bai subullah sai su zagi Allah aduwan dan gaba, dan shishigi da zalunci, da gairi ilmi, bai san Allah ba. Bai san Allah ba. Fa ala hadha kullu da'atin tajru ila ma'asiyatin fa hiya ma'asiya, inji shawul islami. Saboda haka ne duk wata ibada da za ta jawo zuwa sabo to sabo ce. La'anna sabbal asnami ibadatan, asalin zagin gumaka ibada ce. Walakin lamma jara ila sabbillah, yayin da ta jawo zuwa zagin Allah, to wannan sai ya zama zagin Allah. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata wa kowace al'umma irin aikin su. Kowane mutum an zakaka masa aikin da ya fi dacewa gare shi. Kai da aka zakaka ma daɗin Allah da manzan Allah, to ka gode wa Allah. Da an so ba nan za a ƙawata ma ba, sai a sa ma bautar gunki ko wani abu. Allah mun gode da ka bar mu da manzan Allah, ka bar mu da Yoshi yani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kowace al'umma an ƙawata mata aikin ta, ko na khairi ko na sharri. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan makomarsu zuwa ga ubangijinsu ne. Fa yunabbi'uhum, Allah zai ba su labari bima kanu ya'maluna, da abin da suke aikatawa.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آيات ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشرك وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa qasamu billahi, kafiran Maka sun yi rantsuwa da Allah jahada aymanihim, matuƙar wato ƙoƙarin rantsuwar da suka yi, cewa la in ja'atuhum ayatu, wanda suke zuwa su tambayi manzo Allah, kirkiro mana kaza, a zo mana da kaza, a zo mana da kaza. Sun rantse cewa wai idan sun ce da annabi ya kirkiro kaza, in ya kawo za su imani. Ba kwa za su yi ba, ba za su yi ba. Shi yasa aka zo aka koya al'umma manzo Allah ja'in ja ta wata hikima, duk abin da aka ja kawo aya, ba na aya, ba na hadisi, irin waɗannan ba na aya ba na ko ka gaya masa ba su yadda ba.
In ka hadisi, ai kuma hadisin ta hanya kaza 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 ta kaza, in ayan ma kawo, ai Bagawi ya ce kaza, Tabari ya ce kaza, sai ya tema wannan kilo ba zai da wai ba daidai ka fasara ba. To irin waɗannan ƙyale su shine yafi aula kawai. Su ma kafiran Maka haka suka zo da irin wannan, sai ka kawo kaza. To sanin ayar su kai yaushe suka san ma magana ayan ba da zuwa maza Allah ba? Wai annabin da ake baiwa ayoyin, wai kuma sai sun ce kawo wata. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce suna rantsewa da Allah cewa wato in aya ta zo musu, la yu'minunna biha, za su yi imani da ita. Kul, ka gaya musu, innamal ayatu, ni ba ni nake kawo aya ba, Allah ne yake kawo aya ya turo Jibrilu. Innamal ayatu, zuwan aya, inda Allah, yana gurin Allah. Wa ma yash'irukum ya Rasulullahi, wato gaya musu ya Rasulullahi, ai ba ku sani ba ne, ai ba ku sani ba ne, annaha, idan ma ita aya, iza ja'at, in ta zo, la yu'minuna, wala ba su imanin ba, tun azal mun san ba za su imanin ba. Saboda haka zuwan aya din, shi kuma manzo Allah rahmatan ne, shi manzon Allah rahama ne. Allah ya ce ba zai wa al'umma azaba ba matuƙar manzon Allah yana cikin su. Idan ku annabi baya nan, matuƙar al'umma suna istighfari, ba zai musu azaba ba. To saboda haka idan su annabawa da annabawan da aka yi da manzanni, idan suka ce, idan al'umma suka ce a kawo ayoyi, idan aka kawo ayoyi, in babba su imani ba, hazihi naqatul lahi laha shirbun wa lakum shirbun ma'lum fa qaruha ko naqatul lahi wa suqiyaha fa kazzabu fa qaruha. Me aka yi gaba? Fa damdama. Damdama ko baka je Larabci aka ce damdama. Wani malami yana cewa kamar baka ɗau bulo ne ka rugurguza wa kyankyaso, shine damdama. To haka aka yi te musu, aka halaka da su. Shi kuma Allah sallallahu alaihi wasallam sai a kawo ayoyin, saboda shi rahmatan lahi ne, ainihin rahmatan rabbaniya ne. Ko da aya ta zo ba za su yi imani ba.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة، كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Mu ne dai muke jujjuya komai. Allah shine muqallibul qulub. Allah shine mai juya zuciya. Wa nuqallibu, mu muke jujjuya, afidatahum, wato zuciyoyinsu. Allah shine muqallibul qulub. Shi yasa manzon Allah kullun addu'a, Allahumma ya muqallibul qulub sabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibul qulub sabbit qalbi ala ta'atik. Allah mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka tabbatar da zuciyata akan wato da'a ka. To mu ma haka ya Allah. Shi dan ita kalbu li taqallubi ha yaminan wa shimalan ga mata. Wa inna la ta'mal basar walakin ta'mal qulubul tibi sudur. Saboda haka Allah ya ce muna jujjuya zukatansu wa absaruhum da maganansu, wato akan lamarin gaskiya, masu imani su karɓa, su kuma marasa imani ba sa karɓar gaskiya din. Kama lam yu'minu, kamar yadda su waɗannan kafirai suka ce a kawo aya, ko an kawo ba za su yi imani ba, muke jujjuya zukatansu da maganansu. Kama lam yuminu, kamar yadda iyayensu da kakanninsu ba su imani ba, bihi, da wato hujjojin da aka kawo annabawan farko, awwala marra, tun farko. Wa nadharuhum, za mu bar su, fi duguyanihim, cikin batan su, ya amahuna, suna bagauniya. Wannan shine ƙarshen darasi da Maulana Shehul Islami ya kawo a cikin wannan tafsiri, darasi na 16. Yanzu za mu tashi darasi na 17 a cikin wannan tafsiri na Firiya da Tafsiri. Mai kallon mu kai tsaye yanzu kana sauraron wannan tafsiri ne na Firiya da Tafsiri na Maulana Shehu Ibrahim. Mun dan ƙara lokaci kaɗan saboda muna so mu yi closing ɗin karatun tafsirin ne na Alamis Alamis, sai bayan sallah kuma, saboda muna shirin komawa kan tafsirinmu na Ramadan insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kuma mu duk abin da muka faɗa ba muna faɗa ne dan wane ko shagube ga wani ba, a in karatu ya zo kawai bayani muke muci. Eh, bayani muke muci. Domin a cikin bayanin mun ce Allah ba shi da ɗa, shi ya faɗa. Allah ba shi da mace, shi ya faɗa. Saboda waɗannan abubuwa guda biyu matsala ne a addini, a rayuwa. Jagora idan yana da san 'ya'yansa, wasu taɓargaza 'ya'yansa ne za su juya shi a dinga azabtar da mutane, kuma 'ya'yansa ne suka juya abin, saboda shi ba son ran 'ya'yansa su ɓaci. Wani kuma jagoran matansa ne za su juya ya dinga gallaza mutane. To Allah ya kore wa kansa wannan. Amma idan ɗan mutum ko jika ya yi alhairin da babansa ya yi, kakansa ya, to fa nima sai a bar ƙwarya a gurbinta. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka Allah ya fi mana cikakken kurakuran mu dan alfarman manzo Allah. Mu ba za mu manta ba, in ka ji kuskure ba mu shawara, in ka ji kuskure a cikin karatu gyara mana, in kana da buƙatar shawara ba mu shawara. Mu masu karɓar shawara ne, mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne.
Kullun neman sani muke. Maulana Shehu Tijani bin Usman ba ma manta da baitin nan nasa, yana cewa lanar da ilmu wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Mu ba ma da awar ilimi ko 'ya'yan wasu ne mu, a'a, mu daidai muke nema. Wannan fa zaki yake faɗa haka, Shehu Tijani bin Usman. Saboda kai mai kallo ko saurare, duk lokacin da kake da shawara ko gyara cikin abin da ka ji, gyara mana akan lambar waya ta 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.